الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 12 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Hajj, wanda muna cikin aya ta 11. Kafin mu shiga, kamar yadda muka saba, za mu ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya dangane da hadisin da ya ce man qama ma'al imami hatta yansarif, wanda ya tsaya sallah tare da liman har liman ya gama. To shine yake tambayar shin ko da ya yi zamansa ne a masallaci bayan raka'a huɗu ko shida, to wani bai tsaya tare da liman ba. An ce tsayawa tare da liman shine ka zanto tare da shi a sallah, ba wai ka zanto tare da shi a masallaci ba. In haka ne, ba sai kawai mutum ya zo ya shiga ya zauna ba, a gama ya tashi ya fita. Wannan kuma yana tambaya shin sau nawa mutum zai yi istikhara akan abin da yake so, sannan kuma ya yake gane cewa addu'ar istikhara ta karɓu. To, istikhara kamar da muka sani addu'a ce. Babu wani nassi ƙarara da ya zo dangane da istikhara cewa ga adadinta, amma dai muna da nassi gamamme da yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan da'a da'a thalathan, idan annabi yana addu'a yakan yi sau uku. Sannan ya tabbata daga Abdullahi dan Zubair, shi ma ya yi istikhara har sau uku. Saboda idan mutum ya yi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ya yi, duba da cewa addu'a ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yakan maimaita addu'a har sau uku. Abinda ka roƙa a cikin istikharar ka shine Allah subhanahu wata'ala, idan abin da kake so alkhairi ne, Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore maka shi, ya sauƙaƙe maka hanyar samunsa, ya sa maka yarda da shi da gamsuwa da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Ubangiji ya kawar maka da shi, ya canza maka wanda ya fi shi alkhairi kuma ya yarda da kai da shi. Wannan shi ne abin da ka roƙa. Saboda haka idan Allah subhanahu wata'ala ya karɓi wannan addu'a taka, sai ka ga cewa ya sa maka sauƙi cikin samun wannan abin, yana ta ƙara buɗa maka hanyar samunsa, kuma yana ƙara sa maka nutsuwa da abin. Idan kuma abin ba alkhairi ba ne, kamar yadda ka roƙa cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire maka shi daga zuciyarka, ya canza maka da wanda ya fi shi alkhairi, kuma ya sa maka gamsuwa da shi, sai ka ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya cire maka sansa daga zuciyarka. Hanyoyin da kake ganin ta haka za ka same shi, Ubangiji ya ta toshe hanyoyin, ka yi ta ganin abubuwa suna ta faruwa na matsaloli da zai sa ka tsani abin, ka ji ya fita daga ranka. To wannan alama ce ta cewa Allah ya karɓa addu'ar. Ko ka ji kana son abin kuma Allah ya hore maka samun hanyar samun abin, ya ƙara maka gamsuwa da abin, ko kuma ka ji matsaloli na samun abin suna ta ƙaruwa, rashin samunsa yana ƙara yawaita, abin rashin yiwuwar samun nasa yana ƙara ƙarfi, kuma ana cire maka sansa daga zuciyarka. To wannan alama ce ta cewa Allah ya karɓi addu'ar da kai. Amma maganar tun cewa wai zaka gani a bacci, wannan duk tatsuniya ce, ba gaskiya ba ne. Jalsatul istiraha a raka'a ta ɗaya ko ta uku, ya ingancin ta? Tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta tabbata a hadisin Malik ibn al-Huwairith Da Imam al-Bukhari da ya ruwaito da Imam Muslim, da ya yi sallah yake cewa zan muku sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam daga yana yi. To ya kasance idan kana fi witrin min salatihi qa'ada thumma ولم يستتم قائدا ولم يستتم قائما حتى يقعد. Idan ya zo raka'a da take witri, wato mara ba cika ba, raka'a ta farko da raka'a ta uku, to baya miƙewa tsaye sai ya ɗan zauna. Wannan ya tabbata a hadithin Malik ibn al-Huwairith. Hakanan kuma jalsatul istiraha ta tabbata a hadisin Abu Humaid as-Sa'idi, wanda shi ma yayi sallah gaban sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 10, su 10 a gaban su, yace kuma zai yi kamar yadda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Yayi sallah a gaban su, daga cikin sahabban akwai su Anas, su Abu Huraira da sauransu, ba kuma wanda ya yi masa gyara. Yasa Imam Ahmad yake cewa ta tabbata daga sahabbai guda uku na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To sai yake tambayar bambancin zaman 'yan Shi'a. To ni ban san yadda na 'yan Shi'a suke ba, wannan dai na annabin nake gaya maka ga yadda yake. In akwai wani na 'yan Shi'a to kai ka gaya da suke yi. In suna yin irin wannan ne to su ma jalsatul istiraha ce. In kuma wani abu kaga suna yi to wannan sai ka tambaye su. Wannan kuma yana tambayar cewa ya ji an ce haramun ne mutum ya sayar da abin da bai mallaka ba. Na'am, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kada ka sayar da abin da bai zama mallakinka ba ko ba ka da zamaninsa. To shi yana magana ne akan cewa shi ɗalibi ne kuma a university sukan haɗa masa kuɗaɗen littattafai domin ya sayo musu. Yakan ƙara wani abu akan kuɗaɗen littattafan na ribarsa sai ya je so ya ba su. To yaya matsayin wannan? Ba ka da shi ba ya zama magana ba kamar ba ka da ba abin. Abin da ba ka da shi ba ka yi ciniki da mutane haka karɓi kuɗinsu ba. Na'am, suna iya baka sautu ka je ka sayo musu, in ya so ka caje su kuɗin wahalhalinka, kuɗin mota da kai, da kuɗin wahalar tafiya kasuwa ka sayo. Wannan kuma sai ka gaya musu ga kuɗinsa ga kuma ni kuɗin cajin da zan muku na sayowa, amma ba ka ce kuɗin littafi ka za a yi ciniki ba bayan baka da littafin. Wannan haramun ne. Kana iya cewa su kawo kuɗi ka je ka siyo musu, in an samu ragi ka dawo musu da ragin da aka samu, in an samu ƙari ka zo su cika, amma kuma sai ku yi da su cewa ga kuma kuɗin wahalarka na kuɗin mota da tafiyarka, kai kuma za su baka kaza. Wannan ya halatta, amma ba ku yi cinikin littafi ba alhalin baka da littafi. Ka karɓi kuɗi a matsayin ka sayar musu da littafi alhalin baka da littafi, baka da hanyarsa. Ya hukuncin karatun law a musulunci? Babu komai, ya halatta. A law wakilci ne, wato lauya wakili ne, yana wakiltar wanda za a shigar da shi ƙara ba zai iya bayanin hujjarsa ba ko bai san yaya shari'a take ba. Abinda dai kawai yake sharaɗi akan lauya shine ya zanto ba zai tsaya wa mutanen da ya san ba su da gaskiya ba. Allah ce wala takul lil kha'inina khasima wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum. Kada ka tsaya kana kare waɗanda suke maha'inta, macuta. Allah ya hana wannan. Amma in ba wannan ba, kana iya zama wakili na wanda ake ƙara domin mai bayanin hujjarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa sahabbansa la'allakum takhtasimuna innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd. Kukan kawo min husuma, wato kukan zo da rigima a gabana, wataƙila wani daga cikinku ya fi iya bayanin hujjarsa, saboda Allah ya bashi baki da zalaka da kaifin harshe da iya lankwasa magana, sai ya yi bayanin hujjarsa, ɗayan kuma ya kasa bayanin hujjarsa ko da yana da gaskiya. Annabi ya ce to sai in masa hukunci gwargwadon abin da na ji daga bakinsa. To ya sani cewa in na yi masa hukunci da abin da ba nashi ba, to in ya karɓa ya ci haram, ya ci wuta. Shi yasa malamai suke cewa hukuncin alƙali baya halatta haram, baya haramta halal.
Saboda haka idan habu haramun ne gare ka dan ba naka ba ne, hukuncin alkali ba zai halatta maka shi ba. Ko ya ce maka naka ne a bisa abin da ya bayyana gare shi na hujja, to wannan ba zai zama halal gare ka ba. To fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjati min ba'd, yana nuna cewa akan je gaban alkali wani ya iya bayani wani ya kasa. To a nan ana iya taukil, ko malamai sun yi bayanin wannan. Ana iya taukil, wato ka wakilta wani wanda zai iya bayanin abin da kai ba za ka iya bayaninsa ba. In ka zauna a nitsa ka gaya masa gashi gashi abin da ya faru, to shi kuma zai sanya zai yi wa alkali bayani yadda hujjarka za ta fito fili. Wannan babu laifi. Amma haramun ne mutum saboda neman duniya ya tsaya yana kare waɗanda ya tabbatar da shi da cewa masu laifi ne, ya tabbatar masu laifi ne. Wasu ma shi da kansa zai fara tambaye su, ku gaya min gaskiya me kuka yi, kuna da gaskiya ko ba su da gaskiya, ni kuma zan sanya zan in kare ku. To kaga irin wannan Allah subhanahu wataala ya hana, ce kada ku kasance masu ƙoƙarin kare waɗanda suke maha'inta macuta. Don haka idan mutum ya zanto zai yi aikinsa domin ceto marasa, wato marasa, ceto haƙƙin masu rauni da kuma tabbatar da adalci ga wanda suke buƙatarsa, wannan babu laifi. A wannan zamanin da abubuwa suke da rikirkicewa ƙwarai da gaske, musamman harkar shari'a, saboda haka karantar law ɗin yana zama wato fardu kifaya ne ma a cikin musulmi. Dole a samu wasu daga cikin musulmi sun karance shi domin su san yadda idan wani abu ya tashi na haƙoƙin 'yan uwansu musulmi ya za su karɓo musu. Ba zai yi ba a ce duka musulmi su zauna ba su san komai a kai ba, suna ji suna gani ana danne musu haƙƙi, ba su iya kwata haƙƙinsu ba. Don haka fardu kifaya ne ma a yanzu a ce dole a samu wasu daga cikin musulmi sun san shi domin sanin yadda za su taimaka wa 'yan uwansu. Wanda yake cewa suna son ƙarin bayani akan ayar da take ƙarshen suratul Juma'a, wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wai yana cewa saboda ya ji wasu suna amfani da wannan ayar suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ko da wannan ayar ko ba wannan ayar, su waɗanda kaji suna zagin sahabban nan za su zage su, ba wai wannan ayar ce ta sa kaɗai suke zagin su ba. Wannan dai kawai wani abu ne na su ƙara maka hujja ta zagin nasu, amma ba wai wannan dalilin ne yasa suke zagin su kaɗai ba. Idan ayar tana maganar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ayar ta sauka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da wasu daga cikin sahabbansa, a lokacin ana ƙarancin abinci a garin Madina. To ana cikin sallar Juma'a ana huɗuba, sai suka ji cewa a ayarin fatake masu kawo kayan abinci daga waje sun shigo kasuwa. Saboda haka sai suka watse suka tafi domin kowa ya riga ya sayi abin da zai amfani da shi, kada a sai ya ƙare bai saya ba. To sai suka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan mutane kaɗan a gabansa yana huɗuba. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar domin gyara musu fahimtar su, cewa wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha, idan suka kasuwanci ko kuma wani abun wargi sai su bari su tafi can, wani abun da zai ɗauki hankali sai su bari su tafi can. Qul ma inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara, ka gaya musu abin da yake wajen Allah, wato tsayawa su halarci wannan hudubar taka, su saurari hudubar da kake yi musu, ai sallar juma'a da su, khairun min al-lahwi, yafi wannan wargin ko kuma wannan kasuwancin. Wallahu khairur raziqin, Allah kuma shine fiyayye mai azurtawa, don haka shi yake bawa kowa arzikinsa. Gaggawa ba ita ce za ta sa ka samu abin da yake ba rabanka ba, kuma rashin gaggawa ba shi zai hana ka samu rabanka ba. To saboda haka wannan aya abin da take kamar sauran ayoyin na Alƙur'ani da suke sauka a lokacin da suke sauka domin ba wa sahabban Annabi tarbiyya. An san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu al'umma ba su san komai ba, ba su san Allah ba, ba su san yaya zamantakewa take ba. Saboda haka Alƙur'ani ya riƙa sauka a hankali a hankali, in sun yi wani abu ba daidai ba sai a gyara musu, in sun yi wani abu ba daidai ba sai a gyara musu.
To menene a ciki? An gaya maka cewa bayan saukar ayar kuma sun ci gaba da yi, ballantana ka ci gaba da zagin su. Allah yana ba da labarin abin da ya faru da kuma ayar da ta sauka domin gyara. Shi kuma daman dalilin saukar da Alkur'ani din kenan, dan a gyara wa mutane ɗabi'unsu da tarbiyyarsu. Farkon waɗanda suka samu wannan gyara da tarbiyya su ne sahabbai. Shi yasa daga wannan aya ta sauka ba a ƙara jin cewa wani daga cikin sahabbai ana huɗu ba ya tashi ba. Saboda ka ci gaba da zagin sa, kanka kake zagi, kanka kake cutarwa. Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man ya'budu Allah ala harfin, akwai wanda yake bautawa Allah akan gaba. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alheri ya same shi sai ya nutsu da wannan alkhairi. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi, idan kuma wata fitina ce ta same shi to sai ya juya akan fuskarsa. Khasira ad-dunya wal akhirah, wannan ya hasara duniya da lahira. Zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ce wannan ita ce hasara mabayyaniya. Kamar yadda muka ce, da dama daga cikin magabata sun yi magana akan wannan aya, cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana akan wasu da suka shiga addinin musulunci amma sun shiga ne da niyyar za su gwada ko su jarraba, rabi da rabi suka shiga musulunci. Sun shiga da kafa ɗaya amma kafa su ɗaya tana waje, suna jiran in sun ga abin da suke so wanda zai daɗaɗa musu a rayuwarsu za su ci gaba da zama a matsayin musulmi. Amma idan suka ga ba haka ba, ko suka ga al'amuran suna samun tasgaro, suna samun ci baya, to za su janye jiki su ce wannan addinin ba addini ba ne da zai jawo musu maslaha a rayuwarsu, addini ne da zai jawo musu matsala a rayuwarsu. To haka aka samu a cikin waɗanda suka musulunta, musamman munafukai, aka samu haka suka raba ƙafafuwansu lokacin da suka musulunta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa in asabahu khairun itma'anna bihi, idan alkhairi ya same shi, wato ya ji yana ta ƙara samun ƙoshin lafiya da yalwa ta rayuwa, arzikinsa yana ƙara haɓaka, bai ji shi cikin wata matsala ba, to sai ya yarda da musulunci a matsayin gaskiya ne, addinin Allah ne, sai ya tsaya ci gaba da bautar Allah. Wa yana sabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi, amma idan wata fitina ta same shi sai ya juya akan fuskarsa. Wato idan wata jarraba ta same shi, kamar wata rashin lafiya ta same shi a jikinsa, ko wata matsala ta same shi a cikin sha'anin iyalansa, ko wani kunci a rayuwarsa, to sai ya koma inda ya fito, wato sai ya koma kafircinsa. Yawanci daga cikin malaman tafsiri sun fassara in qalaba ala wajhihi da cewa zai koma zuwa ga abin da da yake akai, wato kafircin da da yake kafin ya musulunta, to sai koma ga kafircinsa. Wannan shine maganar Mujahid da Ad-Dahhak da kuma Ibn Zaid. Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam rahimahullah, yana cewa hadha al-munafiqu, wannan munafiki ake magana, in saluhat lahu dunyahu aqama ala al-ibada, idan duniyarsa ta yi kyau sai ya ci gaba da bautar Allah. Wa in fasadat alaihi dunyahu wa taghayyarat inqalaba, idan kuma duniyarsa ta ɓace ya ga canji, to sai ya juya wa musuluncin baya. Wala yuqimu ala al-ibadati, ba zai tsaya kan bautar Allah ba, illa ma saluha min dunya, illa lima salaha min dunya, ba zai yi bautar Allah ba sai idan duniyar tashi ta yi kyau. Wa idza asabathu shiddatun aw fitnatun aw ikhtibarun aw diqun taraka dinahu, idan wani tsanani ya same shi ko wata fitina ko wata jarraba ko wani matsatsi, to sai ya bar addinin. Wa raja'a ila al-kufri, sai ya koma kafirci.
To wasu malamai suke cewa, wato suka kawo wata tambaya a nan cewa to idan ya zanto ana magana ne akan munafiki, shi ko munafiki ai daman kafiri ne, munafiki dama ai kafiri ne, to menene maganar, menene ma'anar inqalaba ala wajhihi? Tunda daman can bai bar kafircin ba, illa iyaka a baki ne yake nuna musulunci, amma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan ba mu'minai ba ne. To ansa a nan shine abin da wasu malamai suke cewa shine abin da ake nufi a nan, yayin da ya ji daɗi lokacin da ya bayyana musuluncinsa, sai kuma ya riƙa ganin abubuwa nashi suna ta ƙara kyau, yana ta ƙara samun ci gaba a cikin musulunci, to sai ya ta yaban musuluncin, sai ya ta yabansa. Idan kuma ya ga abin da ba haka ba, wato ya ga an shiga wata takuruwa ko wani matsatsi, to sai koma kuma yana sukan musulunci, yana faɗar abin da da baya faɗarsa, wato abin da da yake ɓoyewa a cikin zuciyarsa, sai ya dawo kuma yana bayyana shi a fili kowa ya ji. To suka ce wannan shine abin da ake nufi in qalaba ala wajhihi. Wannan aya tana daidai da ayar da take cikin suratul Ankabut, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah wala in jaa nasrun min rabbika la yaqulunna inna kunna ma'akum aw laysa Allahu bi'a'lama bima fi suduril alamin wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin mutane akwai wanda yake cewa mun yi imani da Allah. Fa idza udhiya fillahi, amma idan aka cutar da shi saboda Allah, wato akan imanin nasa idan ya gamu da wata cutuwa, ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah, sai ya mayar da fitinar mutane da jarrabar su kamar azabar Allah, wato ya ɗauke ta kamar azaba ce daga Allah. Saboda haka wannan ta sa shi ya fara jan baya, ya fara ja baya, yana fara jefar da musuluncin nashi. Wala in jaa nasrun min rabbika, amma idan nasara ce ta zo daga ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum, to lalle waɗannan za su riƙa cewa tabbas mu mun kasance tare da ku. Allah ce aw laysa Allahu bi'a'lamu bima fi suduril alamin, yanzu Allah bai shi ne yafi sanin abin da yake cikin zukatan halittu ba. Lalle Ubangiji subhanahu wata'ala ya san abin da yake cikin zukatansu. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin munafikai da irin wannan ɗabi'a. Allah ce alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana likafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min almu'minin. Allah ce idan alladhina yatarabbasuna bikum, waɗanda suke zuba muku ido, fa in kana lakum fathun min Allah, idan kuka samu, in kana lakum fathun, idan kuka samu wani fatahi daga Allah, qalu alam nakum ma'akum, wato kuka samu nasara akan abokan gabarku, kuka samu ganima, aka shiga rabawa, sai su suna to ba tare muke ba, mu ba za a ba mu namu kasan ba, saboda a nan sun ga rabo za a yi. Wa in kana lil kafirina, wa in kana lil kafirina nasibun qalu alam nastahwiz alaikum, idan kuma kafirai ne suka yi nasara, su ne suka samu ganimar daga wajen muminai, sai su riƙa cewa kafiran alam nastahwiz alaikum wa namna'akum minal mu'minin, ashe ba mun samu iko akan ku ba muka ƙyale ku lokacin da ake yaƙin, muna zuwa dab da dab, muna da damar mu kashe ku, amma sai mu amfani da makaminmu akan ku saboda muna so mu ba ku kariya, muna kuma kare ku daga muminai. Wato a nan ma suna son su samu kasansu, wato muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa, ba sa nan ba sa can, ko ina ta faɗi sha ne, saboda haka suna neman ko ina su samu. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana a wannan ayar cewa idan suka ga musulmi sun samu wata ganima, to nan ne za su fara cewa to ai tare muke, ai tare muke. Amma kuma idan ya suka ga cewa kafirai ne suka samu nasibi, to sai su koma wajensu. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Jabir ɗan Abdullah, yake cewa wani balarabe, wani ba ƙauye da ya zo daga ƙauye, ya zo ya karɓi musulunci wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya yi masa mubaya'a akan zai zauna a Madina. Tunda a ƙa'ida idan mutum ya yi hijira to baya halatta kuma ya rushe hijirarsa ya koma inda yake.
Saboda haka da ya yi hujira daga cikin mutanensa, ya zo ya karɓi musulunci, ya zauna, ya yi mubaya'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan zai zauna. Ya zauna a Madina 'yan kwanaki, fa asaba al-a'rabiyya wa'kun bil Madina. To sai zazzaɓi ya riƙa kama shi, saboda yanayin garin Madina bai karɓi jikinsa ba, ko jikinsa bai karɓi yanayin Madina ba. Saboda haka sai ya riƙa zazzaɓi. To sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, aqilni bai'ati, ni dai a warware min wannan mubaya'ar da na yi, wato mubaya'ar zan zauna tare da kai a Madina ba zan iya ba, saboda haka ka warware wannan mubaya'ar da muka yi. Fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Nabi ya ce ba za ta yiwu ba, ka yi mubaya'a haƙuri za ka yi. Saboda haka Annabi ya ƙi karɓar wannan wato ritayar da ya zo ya bayar. To shine sai ya koma ya sake dawowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, aqilni bai'ati, ya Rasulullahi, a warware min wannan mubaya'ar, a sauke min ita. Annabi ya ce ba zai yiwu ba. Ya koma shigari ya sake dawowa, ce ya Rasulullahi, aqilni bai'ati, ni dai a wannan mubaya'a da muka yi da kai a warware ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiya. To shikenan sai ya kawai ya kama ya fita ya tafiyarsa. Wato ko Annabi ya warware ko bai warware ba, shi ya warware ta. To sai manzo Allah ya ce, innamal madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Wato a Madina, Annabi ya ce ita Madina kamar ziga-zigi ciki, tana kawar da dattin cikinta, sannan kuma mai abu kyakkyawan cikinta shine yake zama gare-gare a cikinta. Saboda haka wannan mutum yana daga cikin alkhabath, wato zuciyarsa daman can musuluncin bai ratsa ta ba, kawai dai ya ce ya yi imani ne da baki, amma imanin bai shiga zuciyarsa ba. Lamma yadkhul imanu fi qulubikum, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Saboda haka zuciyar ce a bakin ne kawai ya ce ya musulunta, amma zuciyar bata gama karɓar musuluncin ba. Saboda haka da ya ɗan shiga 'yar matsala ta yanayi, wanda da zai yi haƙuri kwana ɗaya biyu ne, da cewa ya Rasulullahi, ai mun addu'a wannan zazzaɓi da yake fama da shi ya rabu da ni, ai kaga yafi. Amma sai yake cewa shi kawai a sauke masa wannan nauyin da yake kansa na mubaya'a, shi ba zai iya zaman Madina ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ambaci cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci munafukai waɗanda suke noƙewa su ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wa sallam jihadi. Allah ya yi magana a kansu inda yake cewa wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan wani daddaɗan abu ya same su sai su dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam su ce wannan daga Allah ne. Idan kuma wani mummunan abu ne ya same su mara kyau sai su ce wannan daga Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Haka suke faɗa masa. Wato suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa dukkan wani abin da zai same su mara kyau a rayuwarsu to a dalilin addinin da ya ja su ciki ne yasa suka bar nasu addinin, shi yasa irin waɗannan musibin suke samun su. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Saboda haka su a gurin su abin da yake jawo musu dukkan wani bala'i shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiran su da shi. Saboda haka in yaƙi aka je suka ga cewa a yaƙin ba a yi nasara ba ko an kakkashe musu ƴan uwansu, in suka dawo sai su ce duk Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ja musu wannan. Suna zaman zaman su lafiya, ya zo ya kawo musu wani addini da ya hana su zaman lafiya. Suna zaman su lafiya, suna samun hada-hada da ci gaba da arziki, ya zo ya kawo musu matsala a tattalin arzikinsu. Saboda haka in abu ya same su mai daɗi to wannan Allah ne ya ba su, amma in abu ya same su mara daɗi sai su tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su tuhumi addinin da ya zo musu da shi, cewa addinin ne ya sabbaba musu wannan. Haka mutanen Fir'auna suka riƙa yi wa Annabi Musa alaihi salam, suka riƙa camfe Annabi Musa alaihi salam. Duk sanda wani abu ya same su na fari, na rashin abinci, na mace-mace, to sai su tuhumi Annabi Musa alaihi salam. Fa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ah. Idan wani kyakkyawan abu da daɗa ya same su, ce wannan daman namu ne, daman rayuwar da muke ciki kenan. Idan kuma wani mummunan abu ne ya same su ko wata musiba, yattayyaru bi Musa, sai su camfe Annabi Musa Wa man ma'ahu, da musulmin da ke tare da shi, wato Banu Isra'ila da suka yi imani da shi, sai su ce dalilin sa ne abin da ya same su ya same su. To haka nan mutanen wato Annabi Salih, Samudawa, su ma haka suka riƙa canfa Annabi Salihu alaihi salam cewa a dalilin addinin su ne, addinin da ya zo musu da shi na gaskiya, suke samun wasu matsaloli a rayuwarsu. Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, suka ce mun canfe ka da kai da waɗanda suke tare da kai. Haka nan ahlul qarya, manzannin nan da Allah subhanahu wataala ya aika guda uku zuwa ga wata alƙarya, su ma haka suka riƙa gaya wa waɗannan manzanni, inna tatayyarna bikum, mu fa mun canfe ku, duk wani abin da za mu gani mara kyau mara daɗi na musiba to a dalilin ku ne, a dalilin abin da kuka zo mana da shi. Wato dukkan wani abin da zai same su na rashin zaman lafiya ko yaƙi ko girgiza ko wata cuta, to za su ɗauka ne su ɗora ma wannan abin da ya zo da shi na addini cewa shi ne ya same su. Kai ko da wata jarraba ce daga sama da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, sai su ce wannan abin da ya same su ɗin bi sababi ta'atina laka, saboda da'ar da muka riƙa yi maka, saboda jin maganar ka da muka yi, wattiba'ina lidinika, da addinin ka da muka bi, asabatna hadhihi sayyi'a ko hadhihi almasa'ib, masibun nan suka same mu. To wannan inji Ibnu Taymiyya yake cewa wato wannan ayar da Allah subhanahu wataala ya ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, ya ce fa hadha yatanawalu kull man ja'ala ta'ata ar-rasuli wa fi'la ma ba'atha bihi musabbiban li sharrin asabahu, imma min as-sama'i wa imma min adamiyyin, wa ha'ula'i kathiruna. Mala Ibn Taymiyyah ya ce to wannan aya ta shafi dukkan wani wanda zai ɗauki cewa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya da aiki da abin da Allah ya aiko shi da shi yana sabbaba wani sharri ko dai wata musiba da za ta same shi daga sama, wato Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wani abin da ɗan adam ba shi da hannu a ciki, wata annoba ko wani fari ko wasu mace-mace, ko kuma wani abin da wani ɗan adam ne zai sabbaba masa shi, kamar yaƙi ko wani zalunci ko wata cutuwa da wani ɗan adam ne zai yi maka sanadiyarsa. Dukkan wani wanda zai ɗauki cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da ya masa biyayya shi ya jefa shi cikin wannan, to ya shiga ƙarƙashin wannan aya, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Wannan shine wanda yake bautawa Allah akan gaba. Don haka in abu mai kyau ya same shi to sai ya nutsu, amma idan ya ji babu, wato babu daɗi, to shikenan sai ya juya. Da yawa daga cikin malaman tafsiri da suka zo fassara faɗar Allah subhanahu wata'ala wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, sun fassara shi da abin da ya shafi camfi ko kuma wani abu na biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato ko dai suka camfi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa abin da ya zo musu da shi shi yake jawo musu matsala, ko kuma su riƙa ganin cewa biyayyar da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da yake kiran su gare shi shi yake jefa su cikin matsala. Wato rashin iya jagoranci ne yasa suke fada cikin matsala. Saboda ko yaƙi aka fita sai su riƙa ganin cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarda bai fita ba, ko kuma da waɗanda suka fita sun yarda ba su fita ba, law ata'una ma qutilu, da a ce sun yi shawaran mu to da ba za a kashe su ba. Sai su ce wannan fita da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ji abin da, wato suka ji maganarsa, shi ya ja musu abin da ya ja musu. Malam Ibn Taymiyyah yake cewa fa bi kulli halin qawluhum min indika, cewar da suke yi daga gare ka ne, huwa ta'nun fi ma amara Allah bihi wa rasuluhu min al-iman wal jihad. Wannan suka ne ga abin da Allah ya umarni da shi na imani, suka ne ga jihadi da Ubangiji ya umarni da shi. Waja'ala dhalika huwa al-mujiba lil masa'ib التي وجعل ذلك هو الموجب للمصائب التي تصيب المؤمنين المطيعين, da kuma sanya wannan a matsayin shine yake jawo musiba da take samun muminai masu da'a, kama asabatuhum yawma Uhud, kamar abin da ya same su ranar Uhudu lokacin da suka fara samun nasara, daga baya kuma reshe juye da mujiya, ya zama na kafirai kuma sun dawo kansu da suka da kisa. Mala ya ce abin da dai ake nufi a nan shine mu gane cewa Babu wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addinin Allah wanda zai zama sanadiyya ne na samuwar wata musiba. Babu wani abu na addinin Allah wanda yake zama sanadiyar haifuwar, wato faruwar wata musiba. Wala takunu ta'atullahi wa rasulihi qattu sababan li musiba. Ba ta yadda za a yi wa Allah da manzansa biyayya ya zanto sababi ne na shiga cikin wata musiba. Bal ba haka bane, ta'atullahi war rasuli ta taqtadi illa jaza ashabiha bi khairai dunya wal akhirah. Bin Allah da manzansa ba abin da suke haifarwa face samun alkhairin duniya da lahira. Allah ya wa mutum sakayya da alkhairin duniya da lahira. Walakin sai dai qad tusibul mu'minina billahi wa rasulihi masaibu bisababi dhunubihim. Sai dai a dalilin zunuban muminai wata musiba tana iya samun su, wato Allah yana iya jarraba su saboda laifinsu. La bima ata'u Allah fihi, ba la bima ata'u fihi Allah war rasul, ba akan abin da suka yi wa Allah da manzansa da'a ba, akan abin da za su yi wa Allah da manzansa da'a wanda sai dai su samu nasara. Amma wata musiba in ta same su to su binciki kansu. Kamar ce qul huwa min indi anfusikum awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Ai ko a yaƙin Uhudu ba haka kawai kafirai suka juyo da suka da sara akan mu'minai ba, sai da aka samu sabawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka saba wa umarninsa, daga nan reshe ya juya da mujiya. Allah ce wala qad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum 'anhum liyabtaliyakum wa laqad 'afa 'ankum wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ai ya gaskata muku, haƙiƙa ya gaskata muku alkawarin da yake muku. Allah ya muku alkawarin nasara. Idan dai har kuka tsaya akan imaninku da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam to za ku yi nasara da dukkan a gaban dukkan waɗanda za su kara da ku. Allah ya ba ku wannan tunda da farko ku kuka yi nasara, ku kuka samu nasara akan kafirai, kuka bi su kuna sara kuna suka. Sai ya zamana wasu daga cikinku sun saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zanto kun saba, kun dawo kuna neman ganima. To wannan shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya juyar da kafirai suka dawo kanku. Shine min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, abin da kuke so shine nasara, Allah ya nuna muku wannan. To amma kuma sai kuka saba. To da kuka saba shikenan sai Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe ku da wannan dan ya zanto kankarewa ga zunubanku. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yakan jarrabe mutane fi sarra'i wad dharra, ya sarrabe su da ni'ima, ya jarrabe su da kuma cutuwa, ya jefa su cikin jin daɗi jarraba ce, ya jefa su cikin abin nan wahala ita ma jarraba ce. Ba wai saboda suna muminai ba ko suna wato sun yi da'a kawai wannan imanin da da'ar ci za ta sa ba, a'a, dan a jarraba su ne. To kakka ɗauka cewa da'ar da kake wa Allah ita ce za ta haifar maka da matsala, a'a, Ubangiji yakan iya jarraba ka don ya ƙara cewa da gaske imanin naka har zuci, ko ku a'a don ka ji abin laɓa-laɓa ne haka, sako-sako haka da taushi tubus-tubus shi yasa kai imanin. Saboda haka in ka ɗan ji wahala za ka janye jiki. Ubangiji yana yin wannan don ya ware na ƙwarai, a tace waɗanda suke ingantattu, a kuma zubar da waɗanda ba su da inganci. Kamar yadda ake sanya zinare gwal a cikin wuta don a fitar da mai kyau da wanda baya da kyau. To haka nan Allah subhanahu wata'ala yake tace abin da yake cikin zukata don a fitar da wanda yake mara kyau, a kuma bar wanda yake mai kyau. Allah ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas وليعلم الله الذين آمنوا منكم ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. Ubangiji ya ce in yamsaskum qarhun, idan wani rauni wato miki ya same ku, ya samu jikinku, faqad massal qauma qarhun mithluhu, to su ma mutanen Makka irin wannan mikin ya same su.
Wato in kun ji raunuka a jikinku a dalilin wannan yaƙi na Uhudu, to ai su ma sun samu wannan, tunda ai abin da Bahaushe yake cewa kare jini biri jini aka yi, wato sun ji jiki kun ji jiki, haka aka yi. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu. Kuma wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas, haka Allah yake jujjuya ranaku, yau gare ka gobe ga dan uwanka, yau kai nasara gobe ai nasara akan ka. To haka Ubangiji yake yin wannan. Sannan ya faɗi wata hikimar da ta sa ya wannan, wal ya'lam Allahu alladhina amanu minkum, dan ya san mu'minai daga cikinku, dan Allah ya bayyana mu'minai daga cikinku, wa yattakhidha minkum shuhada, ya riki kuma shahidai daga cikinku, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Sannan wal yumahhisa Allahu alladhina amanu, dan kuma Allah ya tace mu'minai, wa yamhaqal kafirin, ya halakar da kafirai. Saboda haka Ubangiji yana yin wannan jarraba tashi dan ya tace, ya fitar da na ƙwarai, ya fitar da waɗanda ba na ƙwarai ba. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu al-kadhibin wa ya'lamu as-sabirin. Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba ku dama ne haka kawai. Am hasibtum, shin kuna tsammani an tadkhulul janna, ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Allah bai bayyana waɗanda suka yi jihadi daga cikin ku, bai bayyana masu haƙuri ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ba zai yiwu a shiga aljanna haka nan bagwas ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis shahawat. Abin da ya kewaye aljanna shine abin da rai baya so. Saboda haka sai an jarrabi rai, an ga cewa zai iya jurewa, to daga nan ne kuma zai iya samun yardar Allah subhanahu wataala. Am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Saboda haka Ubangiji yake jarraba bayinsa. Saboda haka ba imanin ka ne ba da Allah subhanahu wataala yake sawa Ubangiji subhanahu wataala ya jefa ka cikin jarraba. A'a, yakan jarraba ka ne don ya tabbatar da imanin naka na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Ubangiji yana yin wannan. Saboda haka Ubangiji yakan fitar da abin da yake cikin zukata ne a bayyana shi don ya zanto an kama mutum da hujja. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum wal yumahhisa ma fi qulubikum. Dan Allah ya jarrabi abin da yake cikin zukatan kirazanku ya kuma tace abin da yake cikin zukatanku. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan wato kaddara wata musiba ta samu mutanen kirki ba don komai ba dan ya ƙara ɗaukaka matsayinsu da shi, ya wanke su ya kuma ɗaukaka darajarsu da wannan. Don haka duk abin da ya samu mumini a ko'ina ne to ɗaukakar daraja ce gare shi in ya yi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah subhanahu wata'ala. Akan je yaƙi ko a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan je yaƙi a samu ganima a dawo lafiya. To kaga wannan ribar ƙafa ce, kuma a lokacin Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaggauto musu da ladansu ne, ya aje musu kaso, ya ba su kaso biyu, ya aje musu kaso ɗaya, domin suka je suka dawo lafiya lau sannan da ganima kaga sun samu kaso biyu, gashi sun dawo gida lafiya sannan kuma sun zo da ganima. Sannan kuma bayan ga haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya aje musu ladansu na wannan jihadi da suka fita, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ghaziyatin taghzu fi sabilillah fayaslamuna wa yaghnamuna illa ta'ajjalu thuluthai ajrihim wa in usibu wa akhfaqu tamma lahum ajruhum. Ce babu waɗanda za su fita yaƙi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, su yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah, fayaslamuna su dawo gida lafiya, wa yagnamuna su ma su samu ganima, illa ta'ajjalu thuluthai ajrihim, face sun samu wato kaso biyu na ladansu. Sannan kuma wa in usibu, idan kuma wani abu ya same su, wa akhfaqu ko suka yi rashin nasara, tamma lahum ajruhum, sai su samu cikakken ladansu gaba ɗaya. Shi mumini a dukkan kowane yanayi baya asara, a kowane yanayi, sawa'un yana cikin daɗi ne ko yana cikin rashin jin daɗi, yana cikin ni'ima ne ko kuma yana cikin jarraba. Hatta abin da yake samun mutane na yunwa da ƙishirwa da gajiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zai rubuta musu lada akan wannan. Zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillah Wala yata'una mawti'an yughidhu al-kuffara wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa waɗanda suka fita yaƙin Tabuka, sun fita cikin tsananin zafin rana, a daidai lokacin kuma ana ta girbin kayan amfanin gona, a lokacin ake ganin za a zauna a inuwa a ci amfanin gona a more a huta, sai kuma ga yaƙi ya fito, yaƙi mai tafiya mai nisa, ga tsananin zafin rana, ga kuma maƙiyan da za a je a tunkara waɗanda suke da ban tsoro ne. To shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu ni'imar da take cikin wannan wahalar da suka samu kansu a ciki. Zalika bi annahum la yusibuhum dhama'un, babu wani abu da zai same su na kishi a halin tafiyarsu, ko na wahala gajiya, ko na yunwa, fi sabilillahi, a cikin tafarkin Allah. Wala yata'una mawti'an yaghidhu al-kuffara, haka nan ba za su taka wani wuri ba wanda zai fusata, wato zai fusata kafirai. Wala yanaluna min aduwwin nailan, ba kuma wani barna da za su tafka wa makiya, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face Allah ya rubuta musu lada, wato aiki na ƙwarai, ladan aiki na ƙwarai akan wannan. Saboda haka dukkan wani abin da zai same su na wahala, Allah yana juyar da shi, ya rikidar da shi, ya koma aikin lada. Allah baya tozarta ajral muhsinina, ladan waɗanda suke masu kyautatawa. Shedan yana wasa da kwakwalen wasu mutane, yana nuna musu cewa in suna bin Allah subhanahu wata'ala sau da ƙafa zai jarrabe su, don haka gara su riƙa yin kaffa kaffa, suna ɗanyi kaɗan kaɗan, suna ɗanyi suna ja da baya, saboda ya riga ya musu huɗu ba cewa bin Allah yana sa a samu kai cikin jarraba, wanda cewa ita jarraba wannan tana cikin ƙaddara. Ƙaddara wani package ne da kowa yana nan da nashi. Duk abin da Allah ya rubuta a cikin wannan package ɗin zai same ka, sai ya same ka. Duk abin da Allah bai rubuta zai same ka ba zai same ka ba. Wa'alam, abin da annabi yake ga Abdullahi dan Abbas, wa'alam anna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Ka sani duk abin da ya same ka to dama ba zai kuskure maka ba, duk abin da ya kuskure maka kuma zai same ka ba. Haka wannan package din na kaddara ka yana nan, sawa'un ka bi Allah ko baka bi Allah ba. Saboda haka in ka bi Allah wannan abin ya same ka, sai zan ɗaukaka daraja gare ka, sai zama ɗaukaka matsayinka ne kuma a gurin Allah. In ka ƙi bin Allah abin ya same ka, sai ka ga asara goma da goma, kai asara dubu da dubu, biliyan da biliyan, asara ce da ba za ta misaltu ba. Kai baka bi Allah ba, ka samu yardarsa, kuma abun bai fasa samun ka ba. Saboda haka maganar cewa wai in ka bi Allah kana sallah daidai a lokacinta, kana kula da dokokin Allah, to zai riƙa jarrabarka. Abin da Allah ya rubuta maka na jarraba sai ya faru da kai, la mahala, ba makawa. Sai dai bambanci ya faru da kai cikin da'ar Allah, wannan ɗaukakar darajar ka ne. Saɓani ya faru da kai kana cikin saɓan Allah. Al'allama Abdurrahman ibn Yahya ibn Abdurrahman al-Muallimi a cikin littafinsa risalarsa al-Bid'a, Haqiqatul Biɗa, ya bayyana irin yadda shaiɗan yake wasa da wasu mutane. Yana maganar waɗanda suke hujja da jarraba abu su ga yayi musu amfani, sai su ce to wannan abin yana da kyau saboda mun yi mun gwada mun ga ya amfane mu. Saboda ko da biɗa ce, an ba su wasu wuridai na biɗa, aka ce in sun yi za su samu kaza, za su samu kaza, sai suka yi sai suka samu. To wannan jarrabawar da suka yi suka ga sun yi nasara, sai ta zama hujja a gunsu na cewa abin daidai ne. Da in ba dan daidai ba ne to yaya za a yi su yi kuma su yi nasara? Kwangila ce kake nema, aka ce to ga wasu wuridai gima-gima, in ka yi su ka kwana kana yin su to za ka samu biyan buƙata. Ka je kai ta yi, kuma kana zuwa sai aka kira ka kawai aka ce kawo takardunka, aka karɓa aka sa hannu aka baka. Shikenan sai ka yarda cewa wannan wuriddan da aka baka na biɗa gaskiya ne. Shikenan sai ka je kana yi wasu salloli marasa kan gado da wasu wuridai marasa ma'ana.
Yake magana akan wannan, yake cewa kamar yadda aka bashi labari, akwai wani mutum da ya saba duk sanda aka yi kiran sallah, kusan akwai wani hadisi da ya zo marar inganci cewa in an ce ashhadu an la ilaha illallah, kai kuma ka an yi kalma abin ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka tofa a yan kan yan yatsunka manya sai ka shafe idanka. Akwai wannan da za ga dattawa suna yi haka, tsofaffi har yanzu ma ko na san sunna ta bazu da yawa, wasu bid'o'in sun ɓace. To wani ya saba yin wannan, duk sanda aka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to sai ya tofa wannan tofi akan yan yatsunsa manya sai ya shafa idansu. To shikenan sai wani daga cikin malamai sai ya ce da shi bid'a ne. Hadisin da aka ruwaito da wannan hadisi ne da malaman hadisi suka ce ƙarya ne, ba hadisi ne na gaskiya ba. Shikenan sai ya bari, da ya bari sai idan sai kama ciwo. Shikenan ya je ta neman magani iri-iri, ya buga nan ya buga can, ido ya ƙi warkewa. Al-muallim yake cewa hatta qala lahu ba'd al-mutasawwifa, sai wani sufi sai ya ce da shi iltazim taqbila ibhamaika inda al-adhan, kai koma ka ci gaba da tsotsar 'yan yatsunka in an kiran sallah, kawai ci gaba da sa 'yan yatsunka abin nan kana shafa idanka. Saboda haka sai ya ji a ransa cewa kamar uquba ce take samun shi na ya bar yin abin da yake mai kyau. Saboda haka yanzu da ya dawo yana yi, sai Allah ya ɗauke masa wannan abin. Saboda haka da ya daina sai Allah ya kama shi da uquba. To kaga wannan shedan ne, aikin shedan ne. Saboda haka lokacin da zai daina, shedan din zai riƙa cutar da shi a idan nasa, dan ya kasa haƙuri, ƙarshe zai koma ga wannan bid'ar, shi kuma shedan ya koma ya ta dariya ya ci nasara. Mala yake cewa Allah subhanahu wataala yakan jarrabu bayansa da abin da ya ga dama, kuma yakan yi wa ahlud dalali batattu, yakan musu talala, ya musu istidraji ta inda ba sa zato. Yake cewa mun ji mutane da dama suna faɗa cewa akwai wanda yake baya sallah, sai ya ji wa'azi aka tsoratar da shi, aka gaya masa uƙubar wanda baya sallah. Saboda haka sai ya dawo yana kula da sallah, yana dawowa yana sallah, sai kenan sai kuma wasu masibu suka riƙa samun sa a kansa da iyalansa da dukiyarsa. Saboda haka sai yake ganin to sallar nan ce da yazo yana yi, don haka sai kuma koma ya bar sallarsa. Saboda ya riga ya ɗauka cewa sallar nan ita ce ta haifar masa da da baya yi, ai kaga lafiya lau, amma da yanzu ya zo ya karɓi sallah yana yi gadan-gadan ya rungume ta, gashi abubuwa sun zo sun same shi. To tana yi wa Ubangiji ya jarrabe shi bayan ya dawo ya kama yin sallah don a gane imaninsa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Irin jarrabar da Allah yake wa muminai, a gane cewa imaninsa na gaske ne a karɓa daga wajensa ko ba na gaske ba ne. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah baya karɓar abu sai mai kyau, don shi mai kyau ne. Saboda haka fa min sha'nihi subhanahu anna al-'abda idza taraka ma'siyatan yamtahinahu ko yamtahinuhu li yuzhira haqiqata halihi. Yana daga cikin aikin Ubangiji subhanahu wata'ala idan bawa ya bar saban Allah, sai Allah ya dan jarrabe shi dan ya gane gaskiyar lamarinsa. Me yasa ya bar saban Allah? Imani ne ko wani abu ya hango daban? Fa idza sabara ala tilka al-ma'siya, idan ya haƙura ala tilka al-masa'ib, ya haƙura da wannan musiba da ta same shi, to sai a fahimci cewa ashe abin da yasa ya bar wannan saban shine imaninsa da yayi imani na gaskiya. To sai ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa masa wato ainihin alkhairi, ya hada shi da alherin duniya da lahira, kuma ya kankare masa zunubansa da waɗannan masibun da suka same shi, ya kuma ko ya kare shi daga wasu masibun da suka fi wannan girma. Domin wata musibar da Allah yake jarraba ka da ita takan zamo a madadin wata babbar musiba ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare ka daga gare ta. Al-muallimi anan ya kawo a kissar wani daga cikin manya-manyan kwamandojin Yazid, Ubaidullah bin Ziyad, da irin abin da ya faru da shi na musiba da kuma maganar da wani tabi'i Abu Qilaba ya yi masa da yake ganin kamar tsokana ce, amma da ƙarshe ya gane cewa wannan maganar alkhairi ce, kuma magana ce wacce take a mahallinta, da insha Allah za mu ambace ta a karatu na gobe bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.